Abin nan ba sababa, annan nasaba, annan nasba, lalle dangantaka to la yanfa'u sahiba, ba ta amfanin ma'abuci dangantaka ne, idza akharahu an salihil a'mal, idan har dangantaka shi ta hana shi ko ta jinkirtar da shi daga yin me aiki na gari. Dan mutum na ganin shi dan malam ne, don haka tunda baba ne babban malami ne a garin su ko unguwarsu ko jihar su, shi ba dole ba ne sai yayi kaza. Don haka bari ya zama dan iska kawai, bari ya zama gaye, bari ya ta cashewa, ai shi baba ne malami ne. Bai yi malam, ita matan malam ce, don haka ba ruwanta, yadda ta ga dama haka take yi. Ke ko kin zama ya iska mana. Ai kamata ya matan unguwa su ga cewa da gaske ke matan malam kike. Magana hijabi da malam ke karantar da mata da ke, to kamata ke da an ganki shikenan kare. Mata ba sai ma malam ya ta halaka za su gane cewa lalle ko haka ake son ai. Kamin malam yayi wa'azin hijabin, da ganin ki ke matan malam ko ɗiyan malam, to ya kamata kawai tun nan a gane cewa to kenan haka aka hijabi. Saboda matan malam an ganta da hijabi har ƙasa. In ma bejan ƙasa ya tsaya ga idon ƙafa, abin nan ga idon sawu, to tana da socks a ƙafa. Sannan yana da faɗi. Ba matsatsen hijabi ba wannan da suke ce magawa a tsaye. Haka Allah yake, duk abin da aka kirkiro ba daidai ba, jama'ar da kansu ke suna da kansu. Wannan hijabin da kake gani suna yi duk a duddun kule da hannu, ka ga mace duk hijabi, su da kansu mata suka sa mai gawa a tsaye. Don me ke ake ganin ki duk shape ɗin ke ta yake? Musulunci bai san wannan. Da ki sa irin wannan hijabi, gara ki mayafin atamfa irin wanda iyayenmu da kakanni ke yi, ya fi wannan. Mun gane abin sosai? Kaga ba daidai ba ne. Kamin malam yayi wa'azin tsaye da sallah, ya kamata ke gidanki a gane cewa to ashe komai aka yi lokacin sallah ya bari aka yi. Kina da abu akan wuta, ana Allahu akbar sai ki ji so. Bai yiwuwa a yi sallah zuwa suke so sai a ya aka yi a ce a sallah za a yi, sai mun yi sallah kuma a zuwa ci gaba. Ka ce kware ko haka aka yi sallah a gaba da komai. To da an te gida a ce ka ai bari muna gidan matan malam ana suya, ta sauke abin kan wuta ta ce ai sallah sai an gama. Muna gidanta ana kaza ɗaya ta ce muna mu tashi a sallah, kowa tsaya shiri ta, ko da mun ka salata sallah mai sallah. To kin ga da malam ya zo yana magana shikenan kin rage mai aiki, za ce haka da ne mun gani gare ta. To amma kana dan malam kai ko shegen gora wandon ka cikin dudduge, kaga kana lallasa ubanka. In ubanka ya zo yana magana kaza ka ce magana banza rena mutane da ka dabi dan shi. Da malam ya zo ya ce ai kaza aka yi ba a hita da kaza ba a sa ta ce kai Allah kai tabbatun ne. Ya mu ya rena mu wayo, ya bari in ya sawance tana hitar da musulunci sannan ya zo ya faɗa mana. Ko da ake faɗa ba sani ba, kin rena ma mijin ki wayo, ka rena ma ubanka wayo. Kaga illa ce, dangantaka ba ta amfani. Magana kai ba Bahaushe kake ko kai Bahillace ko kuma gadon musulunci, in yamure da kaza su kaza, ƙarya ne. In yamure da yan musulunci yana Enugu, ya bi Qur'ani da hadisi tsaf, ka tabbatun Sokoto, ka tashi hubbare ka mutu cikinta, baka bi Qur'ani da hadisi wallahi wuta za ka je. Ba maganar dangantaka ba ce, babu wani tabbatun wannan kakkat kenan ko ka tashi cikin hubbare har mutuwa ka mutu hubbare. Eh akat wani na Enugu ko Kalaba, shi yana nan bisa alkitabu wa sunna kuma akan fahimtar magabata zai fita. Kai kuma za ka kwanci ki. Ba maganar musulunci wani Hausa ba ne ko na Fillahi ba ne ko Balarabe yayi wannan yana jin ai su kabila annabi ne ai su kaza, wannan bai hissai. Shine ake son a gane, mun gano wannan. Duk wanda dangantakarsa tassa yayi jinkiri daga yin aikin alkhairi, to wannan dangantaka ba za ta amfane shi. Amma in dangantaka ta motsa ka, kai ma kai abin a zo a gani, to dangantaka za ta amfane ka gaban Allah. Mun gane abin? Allah ya tsare mu. To fa'ida ta ƙarshe ta 26 da malam ya kalato a ƙarƙashin wannan shine annahu yanbaghi lil insan an yaktar.